اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta yau, muna Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam na da shekara 1447, a wannan masallaci mai albarka na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, a wannan unguwa ta Sharaɗan Malam a Fegin Sunusi, a ƙaramar hukumar Birni a jihar Kano, inda muke gabatar da tarjama karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma ta cikin wannan littafi mai suna Taisirul Karim Rahman fi tafsirin Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Kamar jiya da shekaran jiya, muna kan tafsirin farkon Suratul Tahrim, ayoyi 5 ɗin farko, wanda muke karanto ma'anoninsu, inda muke bitar wannan hadisi da ya zo na Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wanda wannan malami Isa bin Muhammadu Sharif ya fitar da shi a cikin wannan littafi mai suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a zawjatihi durusan tarbawiyya lil usratil muslima. A jiya mun karanta ruwayoyin hadisi, kuma mun fara shiga muna karanto darussan da suke da alaƙa da hadisi. Yau kuma insha Allah za mu tashi darasi na 5 da ya zo a ƙarƙashin hadisin da yake ƙara fito mana da fassarar wannan ayoyi, wanda yake cewa: hal ma ya haduthu bainal dara'iri yamna'u ta'addud zawjati? Hal tambaya ce kula, hal ma ya haduthu bainal dara'iri, shin irin wannan rigingimu da waɗannan fitintunu da suke faruwa a tsakanin mata kishiyoyin juna yana hana ƙara aure? Wannan abun zai sa a ƙi ƙara aure, a ce wai tunda matarka ta farko uwar ‘'ya'yanka ta ce ba ta yadda ba, to da haka yanzu sai ka haƙura da ƙarin auren nan. Shin wannan fitintunin nasu, a kai goro a kai mari, Su firgice, su rikita gida. Shin yana sawa a daina ƙarin aure ko baya sawa? A da ya sa ya yi amfani an daina ƙara aure, ko ko a yanzu zai sa, ko ko nan gaba ma zai sa a daina? Ko ko a'a, kamar wani ne ya zo yana tambaya, zan ƙara aure amma uwar gida matata ta ce ba ta yadda ba. To shin yanzu ya halatta in ƙara ko ko ba zan ƙara ba tunda ita ba ta yadda ba? To shi ne zai mana wannan karatu. Inda mun gani ai ko ba kishi ba ne ya sa, saboda daɗewar da annabi yake yi a ɗakin wata yana shan zuma, sai shauran suka ce a ya za a yi mu haɗa dabaru yadda za a yi mu hana shi daɗewa a wannan ɗaki, ya daina ma shan zuman ma a ce wari take, a ce mata warin tafarnuwa take, ko shi kuma baya so a ce an ji wari daga wajensa. To shi ne za mu ji yanzu. Malam ya ce ya faru a gidan annabi fiye da lokaci guda ɗaya, ma'ana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, tsakanin matan annabi sallallahu alaihi wasallama a dalilin kishi. To shin wannan ya hana annabi ya ƙara aure ko ya sa sababi ne na wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina ƙara aure? Ko kuma a'a, dalilin haka ya sa annabi ya umarci sahabbansa kada su ƙara aure? Wannan bai faru ba kakaf a tarihi, ba ji inda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa kar su ƙara aure saboda fitinan mata ba. Wannan kuwa saboda duk matsalolin da ake samu na kishi, komin yawansu, ba sa daidai, ba za su kai ba abubuwan da ake samu na riba ta yadda shari'a ta shar'anta ƙara aure ɗin. In kuwa ba don haka ba, ai da Allah ta'ala bai shar'anta a ƙara aure ba. Kuma Allah shi ne ya san me zai faru dangane da idan an ƙara auren na kishi a tsakanin mata. Malam ya ce haƙiƙa wanda yake bibiyar abin da ya faru a gidan annabta na rigingimu da aka samu a dalilin kishi na tsakankanin mata kishiyoyin juna, zai samu cewar waɗannan abubuwa galibinsu gaba ɗayansu ba su wuce guda 10 ba. Ba su wuce 10 ba aka samu, tare da yawan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka ma an ɗauki abubuwan da za a ɗau izina da shi, cewar matan annabi sallallahu alaihi wasallama suna rayuwa a guri ɗaya, a gida ɗaya. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gida ne guda ɗaya, sai dai kowace akwai ɓangaren ta. Can kamar gida ne ƙato, to kuma ko'ina akwai can ɓangaren gidan Hafsa, can ɓangaren gidan Aisha, can ɓangaren gidan Sauda, kaza kaza. Kowace akwai rukuninta, amma akwai ƙofa guda ɗaya da in ka shigo, ka shigo gidan annabi. Sai kai can ɓangaren su wance, ɓangaren wance, ɓangaren wance, ɓangaren wance. Ina fata an gane. Amma duk da haka aka ce rigingimun da aka samu na kishi a gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam, tare da cewar ya zauna da mata ɗaya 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 har guda 11, to bai wuce guda 10 aka samu wanda tarihi ya riƙe. To kaga in an kwatanta da ribar da za a samu ta alfanun ƙara auren, in an kwatanta da rigima, ai ba komai ba ne. Shi ne malam ya ce saboda haka to rigingimu na kishi ɗan kaɗan ne, to ballantana ma a ce kuma gidan ba ɗaya ba ne. Wannan fa gida ɗaya ne, to ina ga kuma idan aka ce gidan ba ɗaya ba ne, kowace gidanta daban, to za ka samu rigiman ma ba ta da yawa. Ta ƙillu idza taba'adat nisa wa asbaha li kulli wahidatin maskanan khassan biha. Idan matan suka zama a nesa, kowace ta zama gidanta daban, to za ka samu rigingimun ma suna zuwa da sauƙi. Wannan kenan. To ballantana kuma a ce magance wannan matsalar yana tsayawa a mafi yawan lokuta idan aka samu jajirtaccen gwarzon namiji, kuma yake da iko a bisa gudanar da al'amuran gidansa, kuma yake da kaifin basira wajen rashin bin hanya ko wata hanya da za ta tada wuta, ta rura wutar kishi a gidansa yayin da zai je wajen wannan da maganar wannan ko waccan da waccan, to shi baya wannan. Don aka samu irin wannan jajirtattun mazan, za ka samu cewar rigingimun suna zama ‘yan kaɗan.
Haka idan aka samu cewa mijin yana da adalci kuma mai tsoron Allah ne wajen mu'amalarsa ga mata, a wannan lokaci sai a samu matsalolin kishi sun zama ‘yan kaɗan, kuma sai a samu rigingimu a cikin gida ba su da yawa. Wannan fa baya hanawa a samu cewar ga mijin mai himma, ga shi mai adalci, amma kuma a gamu da wata muguwar mace mai mugun hali, sai ta sabbaba ainihin wato saboda mu'amalar ta mara kyau sai ta haifar da rigingimu a cikin gida, kuma miji ba shi da laifi idan an samu irin wannan. In shi ya yi iyayensa, amma sai aka samu matar ce ba ta da kirki, ta yi ta abubuwa na rashin ɗa'a, to wannan ba zai cutar ba. Malam ya ce mu dai muna yin wasiya ga miji wanda yake da fiye da mata biyu na ya kyautata mu'amala tare da kishin matarsa ko kuma wasu daga cikin matansa. Kada ya dinga ainihin wato bin munantawa da munantawa, ma'ana kada ya saka mummuna da mummuna, ko ya dinga mayar da mummunan aiki. A'a, ya koya kyakkyawar ɗabi'a da juriya da dauriya da buɗewar ƙirji daga ma'aiki alaihi salatu wassalam, da haƙuri wajen warware matsalolin matansa. Wannan shine zai sa a zauna lafiya. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi kishi. Sai darasi na shida da za mu koya a cikin wannan, akwai maganar rantsuwa da aka yi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kuma na rantse ba zan koma ba ko ba zan koma sha ba ko abin da ya kama da wannan. Shine Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum. To magana dangane da rantsuwa yanzu akan ta za mu yi magana. Malam ya ce ya kwaso wannan karatu na dangane da rantsuwa a cikin Fiqh Sunna na Sheikh Said Sabiq rahimahullahu ta'ala. To gani yadda amanar ilimi take, abubuwa suke ta ƙara faɗaɗa. Mu mun zo muna karanta aya muna fassara, sai muka ga tafsirin Sa'id ko to daga nan kuma sai muka ga akwai buƙatar mu ɗauko shi wannan littafin Annabi ma Zaujati ko mu ɗan karanta da yana da alaƙa. To shi ma gashi mai Annabi ma Zaujati Malam Isa sai ya ce ni ma yanzu kwaso muku karatu daga cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. To bari mu ji me ya ce. Yace rantsuwa, tarifin ta rantsuwa ita ce al'aiman ko rantsarantsi, jam'i ne na yamin. Yamin guda ɗaya ana nufin dama wacce take daurantar ne hagu. In aka ce dama sai a ce hagu. To an yi amfani da wannan kalma akan rantsuwa saboda Larabawa idan za su yi rantsuwa sai ɗayan sai ya kama hannun ɗayan, sai ya kama damarsa sai ya haka, to sannan sai ya masa rantsuwa. To shi yasa aka kira ta da suna yamin a Larabci. Wasu kuma suka ce saboda tana tsare abin da ita rantsuwa tana tsare abin da aka yi rantsuwar a kansa, kamar yadda in ka riƙe abu da hannunka na dama yake zama yaro ko, to haka ita ma rantsuwa idan kai rantsuwa akan abu sai aka kana ta ƙoƙarin kafa kafa wajen kakai wasa da shi. To shi yasa aka samu da suna yamin. To me ma'anar rantsuwa a shari'a? Shine tabbatar da al'amari ko ƙarfafa shi da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala ko wata sifa daga cikin sifofin Allah. Kenan ba a rantsuwa sai da sunan Allah ko da wata sifa daga cikin sifofin Allah. Sifar nan ta zati ce ko ta aiki, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a kamar mutum zai iya cewa wallahi, kaga ya rantse da Allah kenan. Kuma zai iya cewa wa izzatullahi, ko ya ce wa azamatullahi, ko ya ce wa kibriya'ullahi, ko ya ce wa qudratullahi, ko ya ce wa iradatullahi, ko ya ce wa ilmullahi. Haka nan mutum zai iya rantsuwa da Alƙur'ani, ya ce na rantse da mushaf, ko na rantse da Alƙur'ani, ko ya rantse da wata sura, ya ce na rantse da Izawaka, ko na rantse da Ar-Rahman, ko na rantse da Nuhun, ko na rantse da Tabarakal ladhi bi yadihi mulk.
Duk yayi wannan rantsuwarsa ta yi daidai, ba shi da laifi. Ko ya rantse da aya, ya ce na rantse da walfajir, ko na rantse da ko na rantse da sa'uslihi saƙar, ko na rantse da wannajmi idha hawa, ko na rantse da alhaqa malhaqa, ko na rantse da latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Ya ja wata aya ko ya rantse da ita, wannan ya halatta. An gane ko? Saboda Alƙur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah. Ana iya rantsuwa da shi ɗin su kutum gaba ɗaya, sai na rantse da Alƙur'ani, ko na rantse da Musa, ko na rantse da kitabun lahi, ko a rantse da wata sura, ko kuma a rantse da wata aya. Shine abin da yake. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ta'ala ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Daga sama arzikinku yake da abin da ake muku alƙawari. Wa rabbis sama'i, na rantse da ubangijin sama. Kaga sai Allah ya rantsuwa da ubangijin sama. Wal ardi innahu lahaq. Fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharib. Nan ma sai Allah ya rantsuwa da ubangijin mahudan rana da mafaɗan rana. An rawaito ruwaya daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su, ya ce rantsuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yakan ce la wa muqallibal qulub. A na rantse da mai jujjuya zukata. Waye wannan? Shine Allah. A hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi yana dagewa addu'a sai ya ce wallazi nafsu Abil Qasim biyadi, wallazi nafsu Abil Qasim biyadi, shi ma rantsuwa ce. Mutum yana iya cewa aimun layi ko amrun layi ko a kasamtu alaika, duk wannan rantsuwa ce. An samu saɓani tsakanin malamai dangane da aimun layi, suka ce tana da ma'anar wallahi ko haƙƙun layi. Yaminun layi shi ma suka ce rantsuwa ce a wajen malaman Hanafiya da Malikiya, saboda ma'anarta a halifu billahi. Amma mazhabar Shafi'iyya suka ce ba za ta zama rantsuwa ba sai mutum ya kulla niyya. In yana nufin rantsuwa da ya ce yaminun lahi, to rantsuwa ta yi. In ko ba yana kulla niyyar rantsuwa ba ne ba, to ba rantsuwa yi ba. A wajen Imamu Ahmad an samu ruwaya guda biyu. Wacce tafi inganci shine ya ce rantsuwa ya yi, wanda ya ce yaminun layi to ya yi rantsuwa. To wanda ya ce kuma wa amrun layi, na rantse da rayuwar Allah, to shi ma wannan rantsuwa ce a wajen malaman Hanafiya kenan. Ɗaliban Imamu Abu Hanifa da Malikiya duk suka ce rantsuwa ce, saboda tana nufin da rayuwar Allah da wanzuwar Allah. Shi kuwa Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaq bin Rahawiya suka ce ba za ta zama rantsuwa ba sai ya kulle niyya. Idan mutum kuma ya ce a kasamtu alaika, na rantse maka, ka san za ku zo kuna magana da mutum sai ya ce na rantse maka, ko? To mutum ya ce na rantse maka da Allah, to wasu malaman suna ganin rantsuwa ce. Wasu kuma mafi yawa suka ce ba za ta zama rantsuwa ba sai in ya kulle niyyar rantsuwa. Shafi'iyya suka ce in dai mutum ya ambaci sunan Allah to ya yi rantsuwa, wanda kuma bai kawo sunan Allah a ciki ba kawai ya ce na rantse maka ba, to wannan ba rantsuwa ba ce. Sai dai ko da ma ya yi niyyar rantsuwar, inda ya ce na rantse bai ce da Allah ba, to ba rantsuwa ya yi ba. Imamu Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce idan mai rantsuwa ya ce na rantse da Allah, to ya yi rantsuwa. In kuwa cewa ya na rantse, na rantse maka, to a wannan sura bai zama rantsuwa ba sai ya kulle niyya. To rantsa-rantsan musulmi, Malam ya ce ya gabata A mujalladi na biyu a littafin Fiqh Sunna an ce innal halifa bi aymanil muslimina la yalzamu bi shay'un. Idan mutum ya ce na rantse da rantsuwar musulmi, wannan bai yi rantsuwa ba, ba komai a kansa. Kamar ya ka rantse da rantsuwar musulmi, ai ba ka fito da abin fili. Amma wanda ya zo rantsuwa ya ce in dai kaza, in dai na aikata kaza, to sai to azumin wata guda ya hau kaina, ko dole sai na je aikin haji ɗakin Allah mai alfarma, ko kuma ya ce in na aikata kaza to halal ya zama haram a kaina, ko ya ce in na aikata kaza to duk abin da na mallaka ya zama sadaka. Ko malam ya ce to kaga iri irin wannan alwashi da makamantansa, to ka fara rantsuwa za a yi in mutum ya warware ya fasa. Ya ce in ya aikata kaza to shi duk abin da ya mallaka ya zama sadaka, kuma sai ya zo ya aikata, kuma sai ya duba ya gaba in ya sadakan nan zai shiga matsala, to sai ya yi kafara rantsuwa. In yi kafara rantsuwa shi kenan. Ya ce wannan shi ne mafi bayyanar maganganun malamai, Allah ya musu rahama. Wasu kuma suka ce ba komai a kansa. Wasu ka ce in ya warware abin da ya lazimta wa kansa, to wannan abin fa da ya faɗa dole sai ya yi, saboda ya rantse a kai. In kuma bai yi abin ba, to sai yi kafara rantsuwa. Wanda ya rantse ya ce shi ba musulmi ba ne, ya ce in dai ne kaza wallahi, to sai ya gaya wa kansa ya ce shi ba musulmi ba ne, to me zai faru? Ko ya ce ba shi ba musulunci, alwashi. Ba ka ji ‘yan wannan mutanen nan marasa hankali, sai mutum ya ce in dai kaza kaza ne, to shi uwarsa ba ta hanyar aure ta haife shi ba. Akwai masu wannan ɗanyen kan, to irin irin wannan. Ko mutum ya rantsuwa ya ce in abu kaza ya faru to shi ba Yahude, ko ya zama Kirista, ko kuma ba ruwansa da Allah, ko ba ruwansa da manzan Allah, ko in ya aikata kaza kuma bayan ya yi faɗa haka kuma ya zo ya aikata abu. To ya kenan? Wasu daga cikin malamai, daga cikinsu akwai Imamu Shafi'i, suka ce wannan ba rantsuwa ba ce, alwashi ne, da haka babu kafara a kansa, saboda nusus ɗin da suka zo sun tsoratar, sun firgitar akan mai irin wannan alwashin, haramun ne kakkai, amma ba su ce ya yi rantsuwa sai ya yi kafara. Abu Dauda da Nisa'i sun rawaito ruwaya daga Buraida, daga babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce man halafa, Annabi ya ce duk wanda ya rantsuwa ya ce shi ba ruwansa da musulunci, to in fa ƙarya yake to yana nan kamar yadda yake, ma'ana ya zama arni. In kuma da gaske yake, to ba zai dawo musulunci haka kawai ba, har sai ya zo ya sake sabon shiga musulunci. Shi ne ce ai huwa kama ƙala uqubatan lahu ala kadhibi, saboda hukubar ƙaryar da yayi, da haka ya zama arni. In kuma ya nufa yana nufin nisantar da kansa da dangane da abin da zai faɗa, to bai kafirta ba, amma dai nan take ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma ya nemi gafara Allah ya tuba. In kuma yana nufin kafirci ne kai tsaye, idan ya aikata abin da ya rantse a kai, to ya kafirta. Allah ya tsare mu ya kiyaye. Ga wata ruwayar daga Sabit bin Dhahak, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man halafa bi ghairi millatil islam, Duk wanda ya rantse ba da tafarkin musulunci ba, huwa kama kala, to ya faɗa kamar yadda ya faɗa, ya ja wa kansa. Malaman mazhabar Hanafiya da Imamu Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahawiya da Sufyan bin Sa'id da Thauri da Imam al-Auza'i, duka waɗannan manya-manyan malamai gungunsu sun tafi zuwa kan cewar rantsuwa da ya yi rantsuwa ce, kuma sai ya yi kafara in ya warware. To wanda ya rantse da wani ba Allah ba fa, me hukuncin rantsuwa da wani wanda ba Allah ba? Mala ya ce wa idza kanat al-yaminu la takunu illa bi dhikri ismillahi aw dhikri sifatin min sifati. Tunda dai rantsuwa ba a yi sai da sunan Allah ko da wata sifa daga sifofin Allah, to wanda ya rantse da wani wannan ya aikata haramu, saboda ita rantsuwa tana hukunta girmama abin da aka rantse da shi. To Allah Maɗaukakin sarki shi yake banci wannan girma. Duk wanda ya rantse da wani wanda ba Allah ba, kamar wanda zai zo ya rantse da annabi, ya ce na rantse da Muhammadu Rasulullah, ko ya ce ya rantse da wani wali, ko ya ce ya rantse da babansa, ko ya ce ya rantse da Ka'aba, ko abin da ya kama da wannan, to wannan rantsuwar tasa ba ta ba, kuma babu kafara a kansa idan ya warware, kuma ya aikata ƙatoton zunubi, saboda ya kai wani matsayin da ake kai Allah, ya haɗa Allah da wani wajen girmamawa. Sai aka samu hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riski Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cikin wasu mahaya. Umar yana rantsuwa da babansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su gaba ɗaya, ya ce ala, ku saurara, inna Allah azza wa jalla yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Hakika Allah ya hana ku ku dinga rantsewa da iyayenku. Kuma kana halifan, duk wanda zai yi rantsuwa, fali halif billahi, to ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wallahi tun daga wannan ranar ban ƙara rantsewa da babana ba, tun da na ji manzon Allah ya hana haka. Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ji wani mutum yana rantsuwa yana cewa la wal Ka'aba, na rantse da Ka'aba. Faƙala, sai Abdullahi da Umar ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairillah, duk wanda ya rantse da wani ba Allah ba, faqad ashraka, yayi shirka. Hadisin Abu Hurairah kuma, Allah ya kare da gare shi, annabi cewa man halafa minkum faqala fi halatihi billati wal Uzza, duk wanda ya tashi rantsuwa, a rantsuwarsa sai ya ce ya rantse da Lata da Uzza, to falyaqul la ilaha illallah, to maza maza ya dawo ya ce la ilaha illallah, domin ya yi kafirci. Wa qala li sahibi, wanda ya ce da abokinsa ta'al uqamirka falyatasaddaq, duk wanda ya ce da ɗan uwansa zo mu yi caca, to ya sadaka. Shi ma ka ce zo a yi caca haramun, zo mu sa kuɗi mu musu. A wajen Abu Dauda ruwaya cewa ya man halafa bil amana falaysa minna, duk wanda ya rantsuwa da amana ma baya daga cikin mu, alaysa ala tariqatina, ba kan hanyar mu yake ba, jima'i alayhi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la talifu bi abaikum, kar ku rantse da iyayenku maza, wala bi ummahatikum, kada kuma ku rantse da iyayenku mata, wala bil andadi, kar ku rantse da kishiyoyi wato gumaka, ay al asnam, wala talifu illa billah, kai kar ku rantse da kowa sai da Allah. Wala talifu illa wa antum sadiqun, kar ku rantsuwa sai mun kun san gaskiya za ku faɗa. Rawahu Abu Dawud wa Nisa'i an Abi Hurairah. Me hukuncin rantsuwa da wani Allah amma ba da niyyar girmama shi ba?
Shine ya ce hani ya zo dangane da rantsuwa da wani wanda ba Allah. To idan mutum yana nufin abin da ya ambata wajen rantsuwar yana nufin girmama shi ne, kamar yadda zai rantse da Allah yana girmama Allah, to wannan shirka ne. Amma idan baya nufin girmama shi, yana nufin da ya ƙarfafa zancensa, to wannan makaruhi ne. Kun ga yadda bambancin yake? Idan abin da ka rantse da shi girmama shi kake yi, to shine shirka. Idan kuma baka wani ganin girmansa, kawai sakaka haka kai faɗe shi, to wannan ma makaruhi ne. An yi sako sai a tuba a nemi gafara Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana da dama ya rantse da komai, da haka Allah ya rantse da ababen halittarsa, ya rantse da abubuwa daban-daban. Allah ya rantse da rana wa shamsi wa duhaha, Allah ya rantse da wata, ya rantse da dare wa laili za ya gisha, ya rantse da wuni wannan hari za ta jalla. Allah ya rantse da abubuwa daban-daban na halittarsa, saboda babu wani abu da yake kai shi balle ya sama da shi. Amma mu bayi an hana mu mu rantse da komai sai da Allah subhanahu wataala. Sharuɗan rantsuwa guda biyu ne. Sharaɗan rantsuwa kai da rukunanta. Me sharaɗin rantsuwa? Kafin mutum ya rantsuwa a ce ya yi rantsuwa, dole ya zama yana da hankali na ɗaya, na biyu ya zama balagagge ne, na uku ya zama musulmi ne, na huɗu kuma ya zama zai iya kuɓuta daga abin da ya rantse, na biyar ya zamo da zaɓinsa ya rantsuwar, ba tursasa shi aka yi ba. Waɗannan su ne sharaɗan rantsuwa. Kafin rantsuwa ta tabbata rantsuwa sai ta cika waɗannan sharaɗai guda biyar. Rukunin rantsuwa kuma shine lafazin da aka yi amfani da shi wajen rantsuwar. Hukuncin rantsuwa, duk wanda ya rantse akan wani abu to ya aikata abin da ya rantse a kai in nagarta ne, in ba nagarta ba ne ba kada ya aikata, amma ya yi kafara rantsuwa. An gane? Rabe-raben rantsuwa, rantsuwa ta kasu gida biyu, akwai yasasshiya, akwai ƙullalliya, akwai ta ƙarya. Wacce ce yasasshiyar rantsuwa? Shine abin da mutum zai dinga faɗa a cikin magana ba tare da ya yi nufin rantsuwa ba. Wani kawai ya saba a cikin maganarsa. Ka zo ne? Eh mana, ga nan wallahi na zo. Waye ce sai ka ce wallahi? Kawai ka zo ga ka kenan. To wannan ita ce ake cewa lagawul yamin, yasasshiyar rantsuwa. Shine Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku idan kun yi rantsuwa ta lagau. Hukuncin wannan rantsuwa babu kafara a kanta, kuma Allah baya kama mutum. To akwai kuma rantsuwa kullalliya. Ita ce rantsuwar da mai rantsuwar ya kulla, ya tattara niyyarsa, ya himmatu ya kulla ta. Ita ba ta lagau ba ce irin wacce take gudana akan harshe. Shine mutum ya rantse akan wani al'amari da zai faru nan gaba, ba akan ko abin da ya riga ya wuce. Abin da zai faru nan gaba ya ce zai yi ko ya ce ba zai ba. To wannan rantsuwa ce kullalliya. Hukuncinta in mutum ya warware dole ya yi kafara. Kamar mutum ya ce wallahi yau a nan zan sha ruwa. Kaga faɗa wani abu ne wanda zai faru nan gaba ko? To wannan kullalliyar rantsuwa ce. In ya ƙi shan ruwa a nan to sai ya kafara. Allah ta'ala ya ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Allah yana kama ku ne akan abin da kuka tabbatar da rantsuwa a kansa. To sai mutum ya yi kafara, ya kafara take in bai ba? Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Kafara shine mutum ya ciyar da miskine guda 10 daga tsakatsakin abin da kuke iya ciyar da iyalanku na abinci. Aw kiswatuhum, ko yayi wa mutum 10 ɗinki, ya ba su kaya set 10. Aw tahriru raqaba, ko ya yanta baiwa mumina. Faman lam yajid, wanda duk bai samu wannan ba, to fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Zalika, hakan ya faru ne saboda ya zamo kafaratu aymani, kankara zunubin rantsuwar ku, idza halaftum, idan kuka yi rantsuwa kuka warware ta. Wa fazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwar ku. Zalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa don ku zama masu godiya. To rukuni na uku na rantsuwa shine al-yaminul gamus, ko nau'i na uku shine rantsuwar taurin kai ko rantsuwar ƙarya. Ita yaminul gamus ana kiranta da as-sabira, shine rantsuwar da mai rantsuwar ma ya san ƙarya yake kuma ya ƙulla rantsuwar dan a yarda da shi. Wannan rantsuwa bala'i ce. Ko kuma mai rantsuwa yake nufin fasikanci ko ha'inci da ita, tana daga cikin manya-manyan zunubai. Ita ba a mata kafara saboda ta fi ƙarfin kafara ita. An kira ta da suna yaminul gamus saboda tana danna, tana nitsa wanda yake yin ta can cikin wutar jahannama. Wajibi ne in mutum ya yi ta tuba. In akan wani haƙƙi ne, ya mayar da haƙƙin zuwa ga masu shi. Ka san wannan alkur'ani na masallaci ne, amma ka ɗauke ka je ka kankare shi. Sai wani ɗan agajin masallaci ya gani, ce wannan ƙur'anin fa kamar na masallacinmu. Sai ka dinga rantsewa cewar ba na masallacin ku ba ne. Wannan shekaran jiya na je na siyo shi a kasuwar Kurmi. To irin wannan rantsuwar ba magana a yi mata kafara, ta wuce ajin ɗan kafara, sai dai a yi ta tuba ko Allah ya yafe, kuma a mayar da haƙƙin kafin a tuban. Sai ka ce, kai, na gano na yi laifi, wannan ƙur'anin ku ne, in ba abinka mayar da shi masallacin, ni kunya nake ji kan kuma a kama ni. Sai kuma kai ta istighfari, kana tuba, kana aikata ayyukan alheri, ko Allah ya yafe maka. An gane ko? An samu ruwaya daga Imamu Ahmad, Allah ya kare, Allah ya yarda da shi, da Abu Sheikh sun rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya kare yarda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khamsu laysa lahunna kafara, abubuwa guda biyar ba a musu kafara. Sai ce na ɗaya, a shirku billah, haɗa Allah da wani, sai dai ka tuba ka da musulmi. Wa qatlun nafsi bi ghairi haqqin, da kisan kai ba tare da gaskiya ba. Wa buhuti mu'minin, da yi wa wani mumini ƙage. Wa yaminun Sabira, da kuma rantsuwar gamus, shine ya qau biha malam bi ghairi haqqin, rantsuwar da mutum zai yi don ya gutsire wata dukiya ba tare da gaskiya ba. Wata dukiya ba taka ba, ka je ka rantsuwa akan cewa taka ce, kana sani. Wannan rantsuwar ta wuce ƙarfin kafara, sai dai tuba da istighfari da mayar da haƙƙi. Shi ko Imamul Bukhari ta sarwaya daga Abdullahi dan Amru yayi, Allah ya ƙara yadda a gare su, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alkabairu, manya-manyan zunubai ga su: na ɗaya, al-ishraku billah, Shirka ga Allah, wa huququl walidain, da saba wa iyaye, wa qatlun nafs, da kisan kai, wal yaminul gamus, da rantsuwa mai dilmiya ne ita a wuta. An rawaito daga Abu Dauda daga Imran bin Hussein, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa ta ƙarya masbura kadiba, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tanaji masaukin sa wutar jahannama. Ana gina rantsa-rantsa ne akan al'ada da kuma niyyar mutum. In abu ya zamo to yanzu muna so mu ji al-istisna fil yamin, togaciya a rantsuwa. Togaciya a rantsuwa, wanda ya rantsuwa sai ce insha Allah, to ya yi togaciya, ba zai warware ba. Kamar yanzu ce na rantse da Allah yau a nan masallacin zan sha ruwa insha Allah. Eh, to na ki sha na tafi, babu kafara a kai. An fahimta? An karɓo daga Imran ko daga Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man halafa ala yamini, duk wanda ya yi wata rantsuwa sai ce insha Allah, to babu magana warware rantsuwa a kansa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito da waninsa, kuma Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. To ina hukuncin maimaita rantsuwa? Kai rantsuwa guda uku ko huɗu ko biyar akan abu ɗaya, sai kuma ka warware, in ka tashi ka fara nawa za ka yi? Kallon abin za a yi wajen yin kafara ko kuma kallon rantsa-rantsan za a yi? Kun gani? Ka yi rantsuwa akan za ka siya waya, wayar dai ƙwaya ɗaya ce, amma rantsa-rantsan naka sai ka yi su da yawa a kai, to sai kuma ka zo baka siya ba. To yanzu kalla za a yi cewar wayar ɗaya ce, da haka ka fara ɗaya za ka yi, ko a'a kalla za a yi cewar rantsuwar da kai mai yawa ce, da haka ka fara da yawa za ka yi. To shine abin da za mu ji daga malam. Malam ya ce idza karara al-yaminu ala shay'in wahid aw ala ashiya, idan mutum ya maimaita rantsuwa akan abu ɗaya ko akan abubuwa da yawa, wahalarsa kuma ya warware rantsuwar. Faqala Abu Hanifa wa Malik, Imam Abu Hanifa da Imam Malik da ihda ruwayataini an Ahmad, da ɗaya daga cikin ruwayoyi biyu daga Imam Ahmad, suka ce yalzamu bi kulli yaminin kafara. Suka ce duk rantsuwa ɗaya kafara ɗaya, rantsuwa 10 ciyar da mutum 100 kenan, ko azumin wata guda in babu abin ciyarwar, babu baiwa ɗanta. Wayan Hanabila, a wajen malaman mazhabar Hanbaliya kuma, mazhabar Imamu Ahmad kenan, suka ce anna man lazimatu aymanu, duk wanda wasu rantsarantsa suka hau kansa qabla takfiri, kafin yayi kafara, mujibu hawa wahidu, kuma ya zama abin da ya sa shi ne wannan rantsarantsan abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, amma ya yi rantsuwa da yawa, suka ce fa alaihi kafaratun wahida, falahu fa alaihi kafaratun wahida, kafara ɗaya zai, li'anna kafaratu min jinsin wahid, saboda jinsin ɗaya ne. Wa in iktalafat mujibul ayman, in kuma abin da ya sa shi rantsuwa kala kala ne, wa huwa al-kaffara, shine kafara, ka ziharin wa yamini billah, Lazimatul kafaratayn. In abin daban-daban ne, to kafara biyu ta hau kansa, kamar yayi zihari kuma yayi rantsuwa. To kun ga yi zihari daban, rantsuwa daban. To da haka sai ya kafara zihari yanzu kuma ya kafara rantsuwa. Walam tatadakala, wata ba za ta shiga cikin wata ba. Me zihari? Mutum ya duba matarsa ya ce, ke ɗin nan kamar babata kike wajen kaza, da haka ba zan ƙara shiga ɗakin ki ba. To kuma sai ya dawo yake so ya koma shiga ɗakin. To kun ga yanzu sai ya yi kafara ne zihari. To kafara zihari shine ya yanta baiwa mumina ko kuma ya azumin kwana 60 a kwana wata 2 a jere, sannan ya kusanci matar. To idan wai lokacin da ya faɗi wannan magana sai da ya haɗa da rantsuwa, to yanzu bayan ya yi waccan kafara ta zihari sai ya yi kafarar rantsuwar ita ma zaman kanta take, duk da cewar abun da ya yi a kansa ƙwaya ɗaya ne ko, to sai ya yi wannan kafara daban-daban. Ina fata an fahimta. To Allah ya samu dace. To dai kafara gata nan an faɗa ko, ya ciyar da mutum 10 ko ya ba su kayan sawa ko kuma ya yanta baiwa mumina. In duk wannan ba ta samu ba, sai ya azumin kwana 3, sai ya azumin kwana 3. Kuma ya halatta mutum ya warware rantsuwarsa saboda ganin wata maslaha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda duk ya rantsuwa akan wata rantsuwa sai ya ga aikata abin da kishiyar abin da ya rantsuwa akai shi ya fi tsoron Allah, shi ya fi zama daidai, to ya ce wa abin da yake shine tsoron Allah, sai ya yi kafara a kan rantsuwar tasa. A ruwayar Abu Hanifa ya ce falyukaffir an yamini wal yaf'al alladhi huwa khair. Yayi kafara akan rantsuwarsa, ya aikata abin da shi ya fi alheri din. Wata ruwaya kuma ga ta ita ma, man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha yatiha wa yukaffir an yamini. To wai malamai suna tattaunawa kafin ya warware rantsuwar zai yi kafara ko bayan ya warware zai yi kafara. To wasu dai sun tafi zuwa kan sai ya fara yin kafara zai warware, wasu kuma suka ce kuma yaushe ne ya yi kafararsa, ko kafin ya warware ko bayan ya warware. Rabe-raben rantsuwa dangane da lura da wanda aka yi wa rantsuwa. Malam ya ce dangane da lura da wanda aka yi wa rantsuwa, zai iya yiwuwa mu kasa rabe-raben rantsuwar zuwa gida biyar, ga su kamar haka. Na ɗaya, mutum ya yi rantsuwa akan wani aiki na wajibi ko barin wani abu na wanda yake haramun ne. To wannan rantsuwar haramun ne mutum ya warware ta, saboda ya ƙarfafa rantsuwar ne ga abin da Allah ya ɗora masa na ibada. Da haka ba magana warwarewa. Kamar yanzu mutum ya ce, wallahi yau sai na yi sallar magariba a jami'i. Kaga wannan ba buƙatar Ya warware rantsuwar ko ballantana ma ya kafara, kawai ya lalle lalle ya magaribar a jami'i, saboda ya rantse ne akan wani abu wanda shari'a take buƙatar yi. Na biyu, mutum ya yi rantsuwa akan ba zai aikata wani wajibi ba, ko ya rantsuwa akan zai aikata wani haram. Kamar ya ce wallahi yau ba zan je sallar magariba a jami'i ba. To wannan wajibi ne ya warware rantsuwarsa, saboda ya yi rantsuwa ne a kan sabo, kuma dole sai ya yi kafara. Na uku, mutum ya yi rantsuwa akan aikata wani abu wanda ya halatta ya yi ko ya bashi. Wannan kuma makaruhi ne ya warware, amma an so ya cika. In ya warware to sai ya yi kafara. Kamar misali mutum ya ce na rantse da Allah ba zan sha mangwaro ba. To shan mangwaro lada nawa za a baka in ka sha mangwaro? Ai halal ne ka sha, halal ne ka ƙi sha, ko ba ka rantse ba haka kawai za a kawo ka ƙi sha, ba kai laifi ba, ko ba haka ba? To amma wannan rantsuwar da kai ta sa duk ranar da ka sha to sai ka yi kafara, ka ja wa kanka. Ko mutum ya rantse akan ba zai aikata wani abu mustahabi ba, ko sai ya aikata wani abu makaruhi, to a nan an fi so ya warware rantsuwar tasa, kuma makaruhi ne ya zarce a kai, amma kafara ta zama wajibi a kansa. Ko mutum ya rantse akan zai aikata wani abu da ake so, ko zai ƙi aikata wani abu wanda makaruhi ne. Kamar mutum ya ce ba zan ƙara waiwaye a sallah ba, na rantse da Allah. Kaga wannan ai biyayya ce ga Allah ko? To wannan an so lalle lalle ya cika wannan rantsuwar tasa, kuma ba a so ya warware ta, lalle sai ya ta sallarsa ba warware. Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan shine darussa da suke da alaƙa da waɗannan ayoyi guda biyar da muka karanta, wanda ga su mun ɗauko su daga cikin wannan littafi mai albarka. Mun ji kuma abubuwan da suke da alaƙa da kishi, mun ji abubuwan da suke da alaƙa da mata, mun ji abubuwan da suke da alaƙa da rantsuwa da sauransu. Mun ji kuma ruwayoyin hadisan kamar da suka zo a Sahihul Bukhari da wasu gurare. Na'am. Guda uku, azumi uku. Wanda ya kwatanta matarsa da babarsa shine zihari, shine zai yi azumi 60. Allah ta'ala ya shirye mu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka rufa asirin, Allah ka warware matsalolin, Allah ka biya bukatun, Allah ka yi mana maganin duka abin da ya dame mu. Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokin. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Ya Allah ya Ubangiji, wannan yaƙi na duniya da aka fara, Ubangiji Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ka rusa kafirci, ka rusa kafirai. Allah ka taimaki ƙasar Iran akan dukkan waɗannan ƙasashe na kafirai da suka sata a gaba, da sauran munafukan ƙasashen su ma da suke goyon bayan kafirai. Allah kaka ba su nasara. Allah kaka ba su nasara. Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi akan turba ta daidai. Allah ka haɗa mu akan sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, dukkan abin da musulmi suke yi na kaucewa hanya wanda ba daidai ba, Ubangiji Allah ka dawo da mu hanya madaidaiciya. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu dace duniya da lahira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Duk wanda ya taɓa. An gama ko? An gama.